Godiya ta tabbata ga Allah. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah. Ko mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa har izuwa ranar alkiyama. Abinda hudubar wannan satin ta kunsa shine magana akan tausayi, watan tausayi tsakanin al'umma. Hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Malik ibn al-Huwairith al-Laythi al-Kinani. Wannan sahabin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutumin Madina ne, amma daga ƙarshe ya koma Basra. A nan ya zauna, a nan ya rayu, kuma ya rasu a shekara ta 74 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma inda ya zauna yana ƙoƙarin karantar da mutane da nuna musu abin da zai musu amfani a rayuwarsu ta duniya. Wata rana sai ya ce mutanen gari gaba ɗayansu su taru. Bayan sun taru sai ya ce zan koya muku irin yadda na ga manzon Allah ina yin sallah. Wannan ita ce karantarwa a aikace wacce tafi tasiri kuma aka fi saurin koya. Waɗannan bayin Allah a Basra suna da wani malami da ake cewa da shi Amr ibn Salama. Shi kuma almajirin sahabbai ne na manzon Allah. Shi ma ina ƙoƙarin karantar da su. Lokacin da wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Malik ibn al-Huwairith yake koya musu yadda annabi yake yin sallah, sai wasu suka dinga cewa wannan sallar da wannan mutumin yake yi irin sallar da Amr ibn Salama yake yi ne. Ko da bai ce da su ga yadda annabi yake sallah ba, amma sun ga haka yake yin sallah. Kuma an ce ya tara su a lokacin da ba na sallar farilla ba. Ya yi alwala, bayan an kawo masa ruwa sannan ya tashi ya yi sallah. A cikin sallar ya yi kabbara, ya kuma yi karatun Fatiha, ya yi na sura, ya yi ruku'i, ya nutsu a cikin ruku'i, sannan ya ɗago ya nutsu, sannan ya tafi sujjada ta ɗaya da ta biyu. Da i sujjada ta ɗaya i ta biyu, maimakon ya miƙe sai ya dawo ya zauna, sannan sai ya miƙe. A raka'a ta uku ma da zai yi, ya sujjada ta ɗaya ya yi ta biyu, maimakon ya miƙe sai ya zauna. Wannan zaman shi ake cewa da shi jilsatul istiraha, wacce ta zo a cikin wannan hadisin na Malik ibn al-Huwairis, wanda malamai masana fiqihu suka ce wannan abin da aka samu annabi yana yi a mara ta sallah, in mai raka'a biyu ce a raka'a ta ɗaya, in mai raka'a uku ce a raka'a ta ɗaya da raka'a ta uku, in mai raka'a huɗu ce, annabi yakan yi irin wannan a duk mara ta sallah. Sai suka ce me yasa annabi yake wannan? Suka ce ɗayan abubuwa guda uku manzon Allah yasa yake yi. Ko dai saboda shekaru sun kama shi, domin bai fara yi ba sai a ƙarshen rayuwarsa, ya kai shekara 62 zuwa da uku kafin wafatinsa. Sai suka ce to jikinsa ne i nauyi, shi yasa idan ya ɗago a raka'a sujjada ta biyu wacce da kai ta zai miƙe a raka'a farko ko raka'a ta uku, sai ya dawo ya zauna, watan kamar ya huta kenan sai ya miƙe. Wasu kuma suka ce a'a, abin da yasa yake yin haka ba shi da lafiya ne, ba zai iya miƙewa kai tsaye ba. Wasu kuma suka ce a'a, ba na farkon ba, ba na biyun ba, abin da yasa manzon Allah yake yin haka, yayi haka ne domin ya koya mana ice wannan ma ina daga cikin sunnonin sallah. Saboda haka daga nan ne mafiya yawancin malaman hadisi suka tafi akan cewa jilsatul istiraha sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko koyi da ita ana samun lada. Waɗancan ko malaman suka ce in kana da lalurar rashin lafiya sai ka yi, in kana da lalurar shekaru sai ka yi, in kai matashi ne ka miƙe. Saboda akwai hadisai da suka nuna cewar annabi yakan miƙe kamar an harba kibiya. Watan suna nuna cewar annabi yakan iya miƙewa ba tare da ma ya kama ƙasa ba, kawai ikan miƙe haka, i dogara akan gwiwoyinsa ya miƙe. Kun ga duk wanda yake ba mai ƙarfi a jika ba matashi ba, babu yadda za a yi haka, ya dogara akan cinyoyinsa ya miƙe.
To wannan dai mas'ala ce ta fiqihu wanda malamai suka fahimto a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi. Ba wannan ne abin da yasa na kawo hadisin ba. Shi Malik ibn al-Huwairis ya ce bayan mun karɓi addinin musulunci, mu matasa shekara 23, 24, 25 zuwa 30, sai muka yi gangami, muka ce muka tafi gurin manzon Allah mu je mu ƙara jaddada musuluncin mu a gurinsa, ko mu je mu karanci wani abu na addinin musulunci. Suka zo suka tare a masallacin manzon Allah a Madina, kwanansu 20 a gurin manzon Allah kafin su koma. Daga nan ne malamai suka ce ana son duk yadda za ka yi, kai ma ka yi tafiya domin ka nemo ilimi. Kaka zauna a unguwarku ko a garinku ka ce a nan za ka nemi ilimi. Ka yi ƙoƙarin kai ma ka je wani gurin, za ka fi ganin ƙimar ilimi da darajar ilimi. Yanzu abin da muke bin mutane unguwanninsu muna biya musu karatu ba shine asali ba. Asali shine a bi mu inda muke. In dai ka iya wani abu za ka biya mutane, to a bi ka gidanka ka biya. To amma yanzu kun ga mu ne za mu ɗauko abin hawa, mu zuba mai, mu tafi, mu zo mu jira. In ba mu zo ba a ce don me yasa ba mu zo ba. In ka yi fashi a ce da kai ka fiye fashi. To asali zo ya kamata a tafi gidanka a je a yi sallama da kai, kamar yadda Abdullahi ibn Anis ya yi tafiyar kwana 30, ya yi dawowa kwana 30, kwana 60 kenan, domin ya je ya jiyo hadisin manzon Allah ƙwaya ɗaya. Kuma haka bayan Allah suke yi. Akwai wanda zai yi tafiyar shekara 10 ba zai dawo ba, ba za a ji labarinsa ba, sai bayan shekara 10 zai dawo gida. Akwai wanda zai shekara 20, akwai wanda zai shekara 30, akwai wanda ma can yake mutuwa. Duk wanda ya mutu yana neman ilimi za a rubuta masa ladan yayi shahada. Saboda haka Malik ibn Huwais ya ce muka zauna kwana 20 tare da manzon Allah. Kuma sai a cikin abin da yake bamu labari ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rahiman rafiqan. Wannan daga cikin shurrah na Sahihul Bukhari, Ibn Hajar ya kawo wani da ake cewa da shi Alqabisi da wani Kushmihani, sun ce wannan lafazin rahiman rafiqan akan iya karanta shi rahiman raqiqan. Duka sifofin annabi ne. Wato annabi yana da taushi, yana da sassauci, yana da tausayi, in ji wannan sahabi na manzan Allah. Kuma haka yake. Ya ce muna zaune kawai annabi ya zo ana mana hidima, muna zama mu ji hadisi, mu ji saukar Qur'ani, mu ga yadda ake sallah, mu ga yadda ake mu'amala. Sai annabi ya zo ya ce da mu, da alama kun gaji da zaman nan, yanayin fuskokinku ya nuna akwai masu aure a cikinku, sun fara tunanin koma gurin iyali. Akwai kuma wanda sun baro iyayensu sun fara tunanin koma gurin iyaye. Sai ce kai wa ka baro a gida? Wani ya ce babansa da babansa, wani ya ce babansa, wani ya ce babansa, wani ya ce ai sabon aure ne ya baro matarsa ita ho. Kowa ya faɗa abin da ya faɗa. Sai manzo Allah ya ce da su to yanzu ku haɗa kayan ku ku koma gida. Amma yanzu tun da kun zo kun ga abin da muke yi, in kun koma gida to kar ku ƙara barin mutanenku da suka musulunta su dinga yin sallah kowa shi kaɗai, a dinga yin jam'i, kuma ku karantar da su abin da ku koya. In kun ga an yi ba daidai ba ku ce a daina, in kun ga an yi daidai ku ce a ci gaba da yi, in ba a san wani abu ko ba a yin wani abu na kirki ku ce a dinga yi. Ice in lokaci kaza iku sallar kaza, ya gaya musu lokacin sallolin nan guda biyar duka. Ya ce in kuma lokacin sallah izo a samu ɗaya daga cikin ku ya kiran sallah. Daga nan malamai suka ce wannan ina daga cikin sunnonin sallah, kada a yi sallah ba kiran sallah, a yi kiran sallah. Ko kai kaɗai ne kake a gona ko a daji, in lokacin sallah i ka kwalla kiran sallah. Duk wanda ijiyo kiran sallan ka a ko ina ike, bishiya ce, ƙwaro ne, mutum ne, aljanna ranar alkiyama zai maka shaida. Sai manzo Allah ya ce kuma a samu wanda ya fi ku shekaru a cikin ku ya zama shine limamin ku. To wannan hadisin yana nuna wanda ya kamata a naɗa limanci shine wanda ya fi 'yan unguwa shekaru. To sai hadisin Sahihi Muslim sai kuma sai ya fassara shi, ya ce wali ya ummakum aqra'ukum likitabillah. Ana son a samu wanda ya fi ku ilimi. In an ce aqra'ukum likitabillah ba ana nufin alaran ma kawai mai tilawa ba, don kana da tilawa kuma baka san yadda za a gyara sallah ba akwai matsala. Ana nufin wanda isan abin da sallah ba ta gyaruwa sai da shi, kuma kamamme mutumin kirki shi ake naɗa ya zama shine limami a unguwa. Kada a yi la'akari da shekaru, kada a yi la'akari da ƙarancin shekaru, kada a yi la'akari da kuɗi, kada a yi la'akari da rashin kuɗi, kada a yi la'akari da mukami, kada a yi la'akari da komai. Wanda fuqaha'u suka kalli hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi da yawa suka ce abin da ake so in an zo a duba Wane ne ya fi karatun Ƙur'ani? In an samu, sai kuma a duba, to bayan karatun Ƙur'ani ya fi kowa ilimi na sanin yadda za a gyara sallah, ya fi kowa a ta dudduba waɗannan abubuwan. In duk suka yi tarayya a wannan, to sai a duba wanda ya fi shekaru ɗin. In a cikinsu duk sun yi tarayya irin wannan ilimukan, duk suna da su, kuma ga shekaru, aka ce a duba wanda ya iya kwalliya, wanda ya fi su shiga mai kyau, domin liman ya kamata ya fi kowa tsafta. Kada ku ɗauko wani saboda shi ya fi karatu kuma shi dukun dukun ike, ga wani mai tsafta kuma shi ma yana da karatun. An dai ta wannan bayanan wanda malamai suka yi ta faɗa, sai annabi ya koya musu ya ce to ku sa wanda zai dinga yi muku limanci. To a nan mahallin shahid na wannan hadisin, tausayi na manzan Allah sallallahu mutumin da ya jima baya tare da iyalinsa abin tausayi ne. Wanda ya jima baya kusa da babarsa ko babansa abin tausayi ne, domin bai musu hidimar da zai samu lada ba. Wanda ibar garinsu abin tausayi ne, domin zuciya tana da alaka da garin da ta fito. Duk inda aka haife ka nan ne makwancinka, nan ne asalinka. Duk inda ka tafi ko me ka zama zaka ji kana son wannan gurin, kuma zaka ji kana tunanin yaushe zaka koma. To a ruwayar lafazin Bukhari, annabi a ƙarshen maganarsa sai ce wa sallu kama ra'aytumuni usalli, yadda kuka ga ina yin sallan nan haka za ku dinga yin sallah. Wasu na ɗaukan cewar annabi kawai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ba haka dai ba. Sai da aka yi wani abun ko i wani bayanin sannan ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Yayi sallah akan mimbari ba a saba gani ba, bayan ya sauko ice na yi wannan ne domin ku kwaikwayi yadda nake yin sallah, ku yi sallah kamar yadda nake yin sallah. Wannan yana nuna mana ba a son kai sallah yadda kake so, ko yadda kaga ane a unguwarku, ko yadda kaga ane a gidanku, ko yadda kake tsammani, ko yadda kaga dama. Sallah zuwa ake a koye ta, yadda ake koyan tukin mota, ake koyan tukin babur, ake koyan gini, ake koyan sana'a, ake ne koyan neman kuɗi, ake koyan kaza. To sallah ita ma ya kamata ka je ka koye ta, ko ka sa littafi, ko ka je ka samu wanda kake jin ya iya sallah ka ce imin sallah annabi. Kamar yadda ya zo a cikin hadithin Humran Maula Uthman, sai na Usman ya tara mutane ce ku zo in koya muku yadda annabi yake alwala. Ya kamata a ce wata rana wata ran a yi huɗubar juma'a kaɗai akan yadda annabi yake sallah, a yi huɗubar juma'a kaɗai akan yadda annabi yake alwala, domin waɗannan suna daga cikin manya-manyan. Ba a yin sallah sai an yi alwala, sannan an yi sallah ba alwala ba ta yi ba. Kuma sallah tana daga cikin rukunai na addinin musulunci, ita ce rukuni na biyu. Duk abin da ka je da shi lahira, komai imaninka komai tauhidinka, in sallah bata gyaru ba ruwan Allah da wannan. Saboda haka sai an duba sallah sai an ga tayi. To amma dai abin da nake so mu kai gare shi shine tausayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wannan haka ake son mutane su zamanto mutane ne masu tausayi, saboda ayoyi da hadisai da yawa, kai hatta umarni da Allah yake bamu ku yi ku bari, an ce Allah ine mana haka ne saboda yana jin tausayin mu. Saboda in ya ban mu haka bai ce mu yi ba, bai ce mu bari ba, ranar alkiyama in ya saka mu a wuta fa, sai ce ku yi ku bari. Yadda in baka yi ba, in baka bari ba, in ya saka ka a wuta ba ka da wata abin da zaka ci. Saboda ina tausayin mu sai ya gaya mana abin da zamu yi. In ya ga dama tun da shi ya halicce mu sai i shiru. In ka ki kuma ya saka ka a wuta, ko ba ka da ikon ka tambaye shi ka ce me isa baka gaya mun ba kuma zaka saka ni a wuta. La yusalu amma ya fa'alu, abinda Allah ya ga dama yake ba kuma a tambayarsa. Kuma shi yasa za ku ga rayuwa ma Allah ya ci kurkuɗa ta. Wani lokacin ake shan duka, ake shan matsa, ake shan wahala, saboda so ake yi kada kowa isha gala. In wata ran aka matsa ka sai ka tuna kai ma da na ƙasa, sai ka tuna da lahira, sai ka ba Allah. Domin wani lokacin Allah ikan hana mutane don ya basu, sai ya hana ka nan domin ya baka a lahira. Yakan kashe mutane domin ya raya su. Ta yaya? Sai ya kashe ka a nan domin akwai rayuwar da take tabbatacciya, sai ka je ka shiga aljanna. Yakan jarrabi mutane domin ya sa su zauna lafiya. Akwai mutanen da in ba jarraba su ba za su zauna lafiya ba. Akwai mutumin da in ka gan shi a masallaci ya shiga uku, in ka gan shi a wajen neman karatu ko inda ake yin wa'azi wala ya shiga matsala ne. In ba matsala babu inda za ka gan shi. Akwai mutumin da in dai ka gan shi da wannan carbin mai 30 ko mai 100 babu, akwai matsala. In ya gama sai ya tsinka shi ko kuma ya jefa shi a wani guri. In kaga ina kwankwantar da kai ina to dai shi kenan, to akwai matsala. In kuma kaga ya fara hura hanci, ku duba ma mutanen mu, za ga mutumin da yake da ba wata tsiya bane, in ya samu wani abin duniya sai ya fara hura hanci, sai ya manta asalinsa, ya manta yadda ya taso. Idan kuma aka ƙwace sai kuma ka gan shi ne mutane alwala kuda a cikin al'umma.
Ya samu ya yi girman kai, ya rasa ya yi tawazu'u. To akwai jarraba da Allah yake mutane, mafi yawanci ya nemi musu haka ne domin su dawo cikin taitayinsu. Kuma saboda Allah ina tausayin mu, shi yasa ya saukar da littafi. Akwai wanda ya isa ya ce da Allah dole sai ka sauka mana da littafi na shari'a ko na doka? Akwai wanda ya isa ya tirsasa Allah ya ce turo manzo i mana bayanin abin da kake so? Amma saboda Allah yana tausayin mu ya turo manzo. Kuma saboda ina tausayin mu ne, in mun yi laifi muka ce mun tuba, zai ce na yafe muku. Ayoyi da yawa da ba za su kirgu ba wanda suke nuna in aka yi wa Allah laifi yafewa ike yi. Kuma shi yasa ya shar'anta mana dokoki: kar ku ci riba, kar ku kashe kanku, kar ku kashe 'ya'yanku, kar ku yi zina, kar ku sha giya, kar ku yi shirka, ku bi iyaye, kar ku ci haram, ku ci halal. Ayoyi ga su nan ba za su kirgu ba wanda suke magana akan ku yi ku bari, kar ku yi ko ku yi, in kun yi kaza za mu ba ku kaza. To wannan tausayi ɗin nan ɗabi'a ce ta annabawa, bayan siffa ce daga cikin siffofin Ubangiji, ɗabi'a ce ta annabawa, ɗabi'a ce ta duk wani mutumin kirki. Hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin Mustadrak na Imamul Hakim, hadisin Abi Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ya ayyuhan nas, innama ana rahmatun muhda. Yace ya ku mutane, ni da kuka ganni ɗin nan rahama ce Allah ya kawo ta kyauta gare ku. Shi sa ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Zuwan manzon Allah rahama ne ga duniya baki ɗaya. Kuma shi sa Annabi babu abin da baya tausaya, ko dabba ko tsuntsu, duk wani mai rai, kai har bishiya Annabi tausayinta yake ji. Yace in ba ka da buƙatar wani abu game da bishiya ka sare ta. Kuma ko so kake yi a saman maka itacen wanka, in bishiyar ka ta yi 'ya'ya, Annabi ya ce ka a sare ta, a batta sai ta an sauke 'ya'yan tukuna. Kakka kai tinkiyarka ko akuyarka ko saniyarka kasuwa tana shayarwa, ka raba ta da ɗanta ka siyar da ita ko ka siyar da ɗan, Annabi ya hana. Ko bawa ka samu a kasuwa, wa da ƙani ko ya da ƙanwa, ana siyar da su, an kasa su, ko ka siye su duka ko ka bar su. Annabi ya hana ka raba mutane guda biyu. Duk wanda ya raba tsakanin ɗa da uwarsa babu dalili ba zai shiga aljanna ba. Wanda ya raba masoyi da masoyinsa haka siddan babu dalili ba zai gamu da rahamar Ubangiji ba. To wannan duk zai nuna maka yadda rahama take. Sai da na Umar da yake su ne manya-manyan makusantan manzan Allah, aminansa, abokansa, sahabbansa, mabiyansa na gaskiya, lokacin da ya zama khalifa yana da wani bawa da ya yanta, sunansa Aslam. Sai ga Aslam ya tashi da safe idansa fes. Ice Aslam, kana yin bacci da daddare ko? Ice ƙwarai kuwa. Sai ce to ka gani nan yau kwana 3 wallahi ban rintsa ba, ba dare ba rana, idan abu ɗaya yake. Sai ice Allah ya ɗaura min nauyin al'umma. Ice da maraya da bazawara da tsoho da tsohuwa da mai rauni da mai buƙata, dukkaninsu wanda ya rasa bukatarsa ni Allah zai tambaya, shi sa na kasa bacci. To ka ga da waɗannan shugabanni da kuma irin shugabanninmu, yadda ake kwarfe dukiyar al'umma a gyara gida ko a sai jirgin ruwa ko a sai jirgin sama, wanda kuɗaɗen nan za a yi abubuwa da yawa da su wanda za a tausaya wa mutane. Amma Sayyidina Umar ya ce baya iya bacci saboda wannan. Kuma yawo ike da daddare ina tambayar, wai ku 'ya'yan musulmi sun ci abinci? Talakawa sun ci abinci? Talakawa suna bacci yadda muke yin bacci? Sun samu kwanciyar hankali yadda muka samu kwanciyar hankali? Suna da nutsuwa yadda muke da nutsuwa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda baya jin tausayi Allah ba zai ji tausayinsa ba. Wani zai ce to ai Allah yana jin tausayin mu, mun tara kuɗi, mun gina gidaje, mun mallaki kadarori, muna da kaza, muna da kaza. Aka ce Allah baya jin tausayin ka, shi yasa ya baka kai wannan. Sai ka je lahira za ka gane Allah baya jin tausayin ka. Inda za ka je lahira ba za ka je da ko taya ba, babu abin da za ka je da shi. Za ka je lahira ne zagargar, zigidir, tumbur. Yadda ka zo duniya haka za ka koma lahira. Ko babu wata alfarma da za a yi maka a ce bari a ɗan sa maka AC a cikin kabarinka, ba wanda za a yi maka. Sannan akwai wani abu da zan rufe da shi, duk maganganun suna da yawa amma saboda yanayin lokaci. Wannan sarar da ta shigo mana yanzu a wannan tsananin na siyan kayan abinci a ɓoye, an siya gero, an siya dawa, an siya wake, an siya shinkafa, duk abin da talaka ike da buƙata daidai kai, abin da kuke tsammanin ma da ba shi da tsada, ba shi da daraja, shi ma an siya an ɓoye tun da abinci ne, an san farashinsa zai tashi.
Ko menene yanzu a ƙasan nan babu abin da ba a siyewa. Shi yasa kuke ganin kuɗi a hannun mutane ya karanci, saboda yadda ake neman ruwan kuɗi a tafi ƙauyuka a siya kayan abinci. Kuma wanda duk suka siya, burinsu azumi ya zo, kayan abinci zai ƙara tashi. To ku sani, arrahimuna yarhamuhumur rahman, masu tausayi Allah zai tausaya musu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wa na ƙasa, ubangijin da ke sama ya tausaya muku. Akwai hadisi mai ban tsoro, Imam al-Hakim shi ya ruwaito shi daga Umar, ice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace: aljalibu marzuq wal muhtakir mal'un. Wanda zai tafi ije isaro ya zo isiyar ya ɗora riba, zai yi kuɗi, Allah zai azurta shi. Duk wanda ya siyo ya ɓoye, in ji manzon Allah, tsinanne ne. Ya ce da shi mal'un. To tsiya kam ta gamu da shi duniya da lahira. Sannan akwai hadisin da ya zo a cikin Musnad na Imam al-Hakim, a cikin Musnad na Imam Ahmad, kuma yana cikin Mustadrak. Manzala yake cewa: man ihtakara ta'ama 40 yawman bari min Allah wa bari alaihi wasallam. Malamai ne suke ta bayanin sharhi akan cewar a ɓoye kaza ko ba za a ɓoye kaza ba. Duk abin da rayuwar mutane ta ta'allaka da shi, suna da buƙatar sa, kuma in an bar abin haka ba zai iya shekara ba, su kansu ba zai kai musu ba. In ka siya ka ɓoye, ka shiga cikin wannan. Ba maganar barkono ake ko tattasai ba ko wani abu da ake faɗa. In dai mutane in an basu da wannan kayan kafin shekara ya ƙare, za kuma su tagayyara. In ka siya ka ɓoye, ka shiga cikin wannan. Saboda haka sai mu gane. Sannan abu na biyu da suka ce, duk wanda ise wani abu ya ɓoye na abincin da mutane suke da buƙata, burinsa farashi ya tashi ya samu kuɗi, ya shiga cikin wannan tsinuwar. Saboda haka wannan sarar da ta fito mana, wallahi zaka samu wani mutum ba shi da alaka da kayan noma, ba shi da alaka da kayan abinci, saboda ana samun kuɗi sai ba da kuɗi a siyo masa. Za ka samu mutumin da Allah ya masa baiwar da ba shi da buƙatar ya wannan, sai dai isiya isa daukarwa da mutane, amma wai sai ya tura a siya masa gero a ɓoye masa. Wani bawan Allah ya sai gero na biliyan 1 ya ɓoye saboda ina jiran azumi. Da azumin ya zo sai ya ƙi tashi, sai ya ce a bashi shekara mai zuwa. Kafin shekara mai zuwa ya lalace geron gabaki ɗaya, ya zama suna, kuma aka rasa yadda za a fito da shi, ana jin kunya. Saboda ka ɓoye gero na biliyan 1 ya lalace, ina za ka je ka zubar? Dole ka ji kunya. Saboda haka wallahi mu ji tsoron Allah. Wannan masifar da muke ciki, da muke ganin wasu mutane ne su kaɗai, mu ma fa akwai tamu matsalolinmu, mu yi ƙoƙarin mu gyara. To in muka gyara namu, watakila waɗancan da muke kallo sa gyara nasu. In kuma suka ƙi ku gyara su gyara, to mu muna da yaƙinin Allah zai gyara. Kuma gyaran Allah in ya zo sai abin da aka gani. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, ka sanya rahama a cikin zukatanmu, ka sanya rahama a cikin mu'amalanmu, ka sanya rahama a cikin ayyukanmu, ka sanya rahama a cikin komai namu. Allah muna.